Da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ga ni'imomi da ya yi muna waɗanda ba su ƙidanyuwa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta saye da saisuwa ga bayin shi, ya kuma haramta riba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halitta saye da saisuwa, ya haramta riba a tsakanin bayi. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabin shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da kullantaka. Ya ku bayan Allah, ganin abin da mutane suke ma'amula da shi a yau, muna a cikin kaka ko kuma kusa ga kaka, kasuwanci yana bunƙasa har ga waɗanda suke talakawa, da kuma darasi da aka gabatar a jiya, wannan yasa na ga yiwuwar wannan huɗuba ta yau ta zamo tsokaci ko kuma bayani dangane da abin da ya shahi sha'anin kasuwancinmu a yau, da kuma sanin menene riba da yadda za mu kauce ma riba a cikin ma'amalolinmu. Wato ‘yan uwa musulmi, mu sani musulmi duk abin da zai yi, addinin shi ya tsara mai da zai gudanar da shi. Akwai abin damuwa da yawan mu muna mu'amala da abin da shahi kasuwanci, amma kuma muna nisantar tambayar abin da ko kuma karanta abin da yake daidai da abin da ba daidai ba a cikin sha'aninmu. Wannan ba komi na ba illa rashin taka tsantsan da ba mu da dangane da abin da zai zama muna alkhairi rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Ba mu damu da abin da zai zama muna matsala ba a wannan rayuwa ta mu ta duniya da kuma rayuwarmu idan mun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cewa musulmi ba shi da incin da ya aikata kowane irin abu, watan sai ya san tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shahida mai a cikin wannan al'amari. Malam Abdurrahman Akhdari yana tuna mana wannan, yake cewa: la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fi. Musulmi kam mai hankali baligi shine mukallaf, ba ya halitta gare shi, yanci ba shi halitta kina haramun nan. An yaf'ala fi'lan, malamai suka ce kaga an ya nakira abin don ya haɗe komi da komi, ya aikata kowane irin aiki hatta ya'lam hukum Allah fihi, har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, har sai ya san menene Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a cikin wannan al'amari. To ya ce komi, balantana kasuwanci yana ɗaya daga cikin babban al'amari ga rayuwar kowane irin ɗan adam, ba ma sai musulmi shi kaɗai ba. Yana ɗaya daga cikin hanyoyi na jihadi ga al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma bayi alkhairi ba ɗan ƙarami ba a cikin sha'anin saye da sai so. Yasa Shehu Usman bin Fodiyo ya rubuta littafi sukutum na kowane irin mutum a cikin kowane irin aiki yake yi, kai ɗan kasuwa na, kai manomi na, ma'aikacin gwamnati na, kowace irin harka kaka yi, yake yace ka yi ƙoƙari ka kyautata niyya a bisa ga wannan aikin da haka yi. Kada ka ɗauka kawai kana yi yaran ka nemi kuɗi ka more a duniya, a ka kyautata niyya cewa wannan aiki kana yin shi na don ka samu kuɗi su zama maka maslaha ga rayuwarka nan duniya, ka bauta ma Allah subhanahu ta'ala, ka samu aljanna da wannan al'amari. Komai kaka yi, Wani ambata kasuwanci, noma, ma'aikacin gwamnati na, ɗan siyasa na, kai komi, ana son ka kyauta niyya don kada ka rasa wannan alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tana dama a cikin kyauta niyyarka. Sannan Shehu Usmanu bayan ya tattauna da ya kawo magana abin da shahi kasuwanci, saye da saisuwa, sai an bato 'yan sharuɗan kasuwanci da malamai suka gindaya, wanda ya tabbata a shari'a malamai sun yi ijima'i akan waɗannan su ne sharuɗa ga kowane irin ɗan kasuwa ya san da su, babbana ko ƙarami. Sai ke cewa duk mutumin da bai san waɗannan sharuɗa ba, waɗannan ka'idodin ba, to idan mata ce ta sani, gara ita ta sa hijabi ta ta kasuwa, ya yi sauƙi gare shi da shi ya ta kasuwa, don babu shakka zai ƙona kai ne da kai ne ga wannan sha'ani. Sharuɗa da suka shahi kasuwanci, malamai suna kiran da yawa, amma dai mahi waɗanda shari'a ta yi matsa ma su ne guda shidda. Idan an ce sharaɗi, aka ce shine ma yalzimu min admihil adam, abinda idan babu shi dole na a ce abinda an kai babu shi ma. Mana wai idan babu abin, to abinda an kai shi ma babu shi. Misali kamar sharɗin sallah, na da cikin sharɗin sallah, duk da yana wajen sallah, akwai tsarki misali daga kowane irin hadasi. A yayin da bawa ya je ya yi sallah da hadasi a jikin shi, babba ko ƙarami, da gangan kuma ba tare da wani uzuri ba, to haka shi kan shi wani musulmi bai cewa akwai sallah ta yi. To wannan shi aka nuhi da sharaɗi, abinda idan aka rasa shi a cikin abinda za a yi, to abin nan sai a ce babu shi. To za ka ga da yawan mu kasuwancin da muka yi, masaye ko masaye suwa, babu shi a shari'a. Mana abu na da shari'a ta kashe shi. To yayin da aka ce ta kashe, ita ce hanya ƙwara ɗaya ko kuma yi girma da aka halitta ma ka amshi dukiyar ɗan uwanka musulmi, ya amshi abinka, ya amshi wani abu a gare ka. To ya ce abin da kuka yi shari'a ma ta ruguza shi, babu shi. Kina kaga za ku ci abin da za ku ci tsakaninku haramtaccen al'amari. Da haka yana kyau mu yi ƙoƙari mu mai da hankali ga karantarwar addinin mu a cikin kowane irin al'amari namu. Malamai suka ce sharaɗi na ga kowane wanda zai kasuwanci ko zai sai da wani abu, lalle ya ga ya kammala sharuɗa guda shidda. Abu na ɗaya a gurguje, suka ce dole a samu ridal muta'aqidain, a samu yardar waɗanda za su yi cinikin nan. Shi wanda za ka siye gare shi ya yadda ya sai san maka ₦10 misali, kai kuma ka yadda ka sai abin nan, a wanda za ka saye gare shi ya yadda ya sai san maka ₦10, shi kuma ya yadda ya miƙa ma abin da aga hannun shi akan ₦10. To wannan sai a ce kun cika sharaɗi na ɗaya. Wannan babban sharaɗi kenan, a samu yardajeniya tsakankaninku. Na biyu, sai an samu ahaliyatul akid, shi wanda za a ƙulla ciniki da kai da shi, shine alba'i wal mushtari, da mai sayan da mai sayarwa, a samu sun cika ka'ida ta a sai abu a gare su. Ya zama musulmi, a zama mai hankali na, baligi na, ya mallaki abin nan nashi na, da sauran abubuwan da wannan shine aka ce ma ya zamo ya cika ahaliya ta cewa in ya cancanta a sai abu a gare shi. Ya zama ba yaro ba, ba mahaukaci ba, ba wanda yake a bai san aikin da yake yi ba, ba wanda ba shi, a'a, ya zama baligi mai hankali, ya mallaki abin nan da zai sai suwa. Shi ma wanda zai sayi hakan ga baligi mai hankali, shi adda kuɗi ne zai sayi abin da zai sayi. To wannan shine sharaɗi na biyu, a samu waɗanda za su saye ko sai suwa sun cancanta su sai da abubuwansu ko ya cancanta ya sayi. Masani akwai waɗanda shari'a ta yi hani, ta sha makance su da ma'amala da dukiyoyinsu, to ya zamo da mai saye da mai saye suwa kowane su bai shigo wannan babi ba. Sharɗi na uku, suka ce dole na ya zamo al-maqudu alaihi, abinda za a ƙulla ciniki akan shi ya zama mubahun naf'i, ya halitta musulmi shi amfani da shi. Abinda za a ƙulla ciniki ya da shi, ma'ana abinda za a saye, ya zamo ya halitta musulmi ya yi amfani da shi. Idan bai halitta musulmi ya yi amfani da shi ba, Kai za ka sai suwa an haramta ma, shi da ya saye kuma an haramta mishi. Abu na huɗu, sharɗi na huɗu, ya zamo al-maqudu alaihi malikan lil akid, abin da za a kuma sai suwa ya zamo mallaka na ga shi wanda za a sayi a gare shi. Abu na biyar, ya zamo abin nan da za a sai suwa maqduran ala taslimihi, wato akwai damar a miƙa abin nan a inda ka sai shi, akwai damar a miƙa abin nan. Idan babu damar a miƙa abin nan misali, to musulunci ya haramta irin wannan sai suwan. Suna abubuwa daban-daban, irin sai da abu a cikin hantsa, nono a hantsa tai, irin sai da ruwa a kihi a cikin ruwa, irin sai da abin da ke ga'ibi na baka tare da shiya. Duk wannan baka da ikon da zaka sai da waɗannan abubuwa, domin baka da ikon miƙa su a lokacin da an ka sayi. Abu na shidda, ya zamo lalle abin nan da za a sai suwa ma'alum, sananne na ga wanda zai saye, kuɗin da za a saye ma'alum, sananni na ga mai saye da mai saye suwa. Idan aka samu an jahilci wa'annan, to musulunci kuma bai yadda a sai da wannan abu. Misali yanzu ka ce na sai san maka wannan mashin na ruwa jikka 10 sefa, kuma sai zan wanda an ka ce an sama jikka 10 sefa shi bai san jikka 10 ba, to wannan cinikin ba zai yi ba. Ko an sai san mishi 10,000 naira ta Najeriya, kuma shi bai san naira ba, cinikin bai ba. Dole sai ya zama kuɗin da za a mu'amala da su kowannen ku kowa ya sani, kamar da ka san abin za ka saye shi ba a kuɗin da za a saye da su ya zan kowannen ku ya san yadda suke. Wannan su ne sharuɗa da ke buƙatar lalle kowane mai saye ko mai sai suwa ya zan ya cika su kamin cinikinsu ya zama ya tabbata a shari'a. Da yawa a yau a cikin mutane muna saye ko sai suwa muna mu'amala da riba, tare da cewa ko sha'anin riba sha'ani na mai haɗari ƙwarar gaske ga rayuwar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu ittaqullaha, ya ayyuhan nasu ittaqullaha wa zaru, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ku nisanci waɗannan abubuwa za su jawo muku hushin Ubangiji. In dai ku mu'minai na, ku sani yana da cikin hanyoyi da suke sa Allah ya la'anci bawa, yana da cikin hanyoyi da suke sa Allah ya yi uquba ya kyamaci bawa, ya dinga mu'amala bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba na shari'a. Ku ji Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga azaba ta, shine ittaqullaha, mana ku sa bainakum wa baina azabillahi wiqaya, ku sa kariya tsakaninku da azabar Ubangijinku. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ittaqullaha wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba. In ma kun taɓa yi kuka ji wa'azi ku bari, in ba ku taɓa yi ba kada ku yi, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Mukaddara kawai dai a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayan shi cewa lalle kada su yi mu'amala da riba. Yace fa in lam tafalu, idan ba ku aikata haka ga kuka yi taka tsantsan kuka gudani riba a cikin mu'amalar ku ba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku sani ana sanar da ku akwai yaƙi tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kuna faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, Allah yana yaƙi da ku. Malamai suka ce ina da wuya ka samu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shela ga ɗan adam cewa akwai faɗa tsakaninka da shi in ba wannan babi ba na sha'anin riba. To kai ma ka san idan an ce Allah yana faɗa da kai, al'amarinka ba zai kyau ba. Da yawa mu muna ɗauka cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa, Allah yana tauye albarka a dukiyar da ake cin riba. To da yawa mun jahilci albarka, mun ɗauka kawai taron kuɗi da yawa kana cin riba shine albarka. A'a, wannan ba shine albarka ba. Babban albarka kuɗin su yi ma amfani, su zan ba su jawo ma azaba a duniya ko lahira ba. Amma duk dukiyar ja ma azaba don ka samu kuɗi da yawa, amma sai aka Allah subhanahu ta'ala siffanta wasu ya ce istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah.
Allah sai ya sa shedan ya mamaye su, ya mamaye dukiyarsu. Dama shedan Allah ya gaya mai cewa tahi waɗanda ba su da kan gado, wa sharikuhum fil amwali wal auladi, kai tarayya da su a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Ina nufin dukiyar da kaka shedan ya mamaye ka ta taru, baka da wata hidima sai ka ɗauka ka yi ma sha'a da ita, ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka saba ma Ubangiji, ka sa a yi biki, bikin da ya saba ma shari'a, ka saba ma Allah, ka ji daɗi, ka kashe miliyoyin kuɗi, 200,000, 500,000, dubu ɗari nawa. Kaga waɗannan kuɗi su ne aka nufin ba a sa maka albarka ba, domin ni da kuɗin ka sai makanka azabar Ubangiji. Kaga ina albarka ga abin da ka sai makanka azabar Ubangiji? Kamar gobe ka koma a wajen Allah ka girbi haɗarin su waɗannan kuɗi da ka tara a duniya. Da haka albarka shine Allah subhanahu ta'ala ya sa ma alkhairi a cikin dukiyar, ya azurta ka da biyar abubuwan da su ja ma alkhairi duniyar kar lahirarka. Wannan shine an sa maka albarka a cikin dukiyarka. To idan kuka ci gaba da mu'amala da riba, Allah sai ya ƙwace albarka a cikin dukiyoyinku, ya bar ku da shedan. Shedan ya yi tasa ku yi abubuwa da waɗannan dukiyoyi don ku zo lahira ku cimma matsala da ba ta da iyaka. Allah ya sauwaƙa. Allah subhanahu ta'ala ya ce, ku saurari kuma wannan aya, wa'annan ayoyi ku fahimce su fahimta mai kyau. In kuma ba ku fahimce su ba, ku tambayi malamai menene Allah subhanahu wa ta'ala yake nuhi da wannan tahaziri. Ya ku mutane, ku saurari abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ce, manzon Allah ta kwana la'ana akilun riba, annabi ya la'anci wanda yake cin riba da wanda ake ciyarsuwa riba, mana da wanda ya amsa da wanda aka ciyar da shi ita, gabaki ɗaya annabi ya la'ance su. Wanda ya rubuta ma'amalar da an kai riba ta shigo, annabi ya la'ance shi. Wanda ya shaidi abin da aka yi ma'amala riba ta shigo, annabi ya la'ance shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hum sawa'un, wa'annan gabaki ɗaya daidai suke a wajen la'ana. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ra'a fi manamihi naharan, annabi wata rana a kwana sai aka gwada mai wata ƙorama, ƙorama ta ruwa, amma wannan ita ƙorama, ƙorama ta jini. Duk mutumin da ya ji an yi kai maholkin ƙoramar jini, to sai ka san akwai abin tsoro a ciki. Annabi aka gwada mai ƙorama ta jini, sai aka gwada mai a cikin wannan jinin ga wani mutum a tsakiyar wannan jinin. Fa iza arada an ya kharuja, idan ya yi iyo daga cikin jinin nan ya so ya hito waje, sai ga wani mutum a gehen wannan ƙorama. Ramahu rajulul lazi ala shati'in nahar, wannan da ke gehen ƙoraman nan sai ɗauki duci, dama ga duwatsu a gaba ne, sai ɗauki duci ya jefa a cikin bakin shi wannan da a tsakiyar wannan jinin. Wannan duci idan ya faɗa a bakin shi, faraddahu haisu kan, sai ya sake mai da shi a can tsakiyar jinin inda yake. Haka annabi ya ga ana ta yi, iyo sai ya taso mu gaba, sai wannan ya ɗauki wannan duci ya kaɗa sai a cikin bakin shi, sai wannan abin ya sake mai da shi a can tsakiyar wannan jinin. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya, annabi ya tambaya ya ce wane ne wannan mutumin da yake da irin wa aka yi ma wannan? Sai aka ce wannan shine akilur riba. Wato yanda ya ci riba a nan duniya da bakin shi haka za a dinga kaɗa mai duwatsu suna shiga a wuta, kuma ina a cikin jini. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato a lokacin da ya zo, annabi ya zo ala kaumin, inda wasu mutane a lokacin da aka yi isra'i da shi, da ya zo sai ga an hura cikunansu, cikukunan sun kuma kalbuyut, kamar wasu ɗakuna, kamar gida ɗakuna manya-manyan, kuma sai aka gwada fiha hayyat, a cikin cikunkunan su ga macizai nan manya-manya macizai. Saboda haɗari, annabi da ya ga wannan bala'i ga waɗannan mutanen sai ya tambaya, ya ce man ha'ula ya Jibril? Jibril, waɗannan da suke da wannan siffa su na?
Sai manzo, sai mala'ika Jibril ya ce ha'ula'i aklatur riba, wa'annan wa'anda suke cin riba na a rayuwarsu ta duniya. A daga cikin yan uwa, wanda yake cin riba ya sani yana da haɗurra, yana da masifa, bala'in azaba da Allah subhanahu ta'ala ya tanada mai. Allah na kaɗai ya san iyakacinta. Kenan ba abin da ya rage gare mu sai mu tantance a cikin kasuwancin mu, shin riba ta shigowa ko tana shigowa? Ya ku musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma wannan al'umma riba bayani, warkakken bayani, sai dai mutumin da ya samu kanshi a zuciya ta batar lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce الذهب بالذهب والفضة بالفضة والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح. Annabi lisa abubuwa guda shidda, ya ce zinariya da zinar, azurfa da azurfa, alkama da alkama, sha'ir da sha'ir, dabino da dabino, gishiri da gishiri. Sai ce wa'annan matsalan bi mithlin, idan za a yi ma'amala da su to za a yi misalin wannan misalin wannan. Ma'ana duk wanda za shi baka buhun gero kwano 40 don kana son yana son shi ka mai wani gero mai kyau, to lalle kai ma ka bashi kwano 40. Yayin da aka samu tsakankaninku wannan ya ba da kwano 40, wannan ya ba da kwano 41, to ku sani riba ta shigo tsakankanin abin da kun yi, domin an fifita abin da yake jinsi guda nan. In kuma an daidaita sun zama kai ka ba da 40, shi ya ba da 40, annabi ya ce sai ya kuma zamo yadan biyadin, hannu da hannu. Yayin da wannan ya ba da kwano 10 misali, yana son a hurhura mai na gero, ina misali da gero nan, ko ina son ka hurhura mini kuɗi sababbi misali, to haramun na in baka ₦1000 ka bani ₦800. Amma za ka taimaka mini in baka ₦1000 ka ba ₦1000 sabi, to idan ni baka ₦1000 ka ce in an jima za ka mini, ana cewa in an jima kuma mun san mun yi riba. Yanzu da ka bani da kai duk da an yi daidai daidai, to mun samu riba, kai da ni kai gabaki ɗaya mun shiga cikin wannan haɗarin. Dole ko an daidaita su, annabi ya ce sai ya zamo yadan biyadin, hannu da hannu. Faman zada, wanda ya ƙara, a wista zada, ko ne ya ƙara mishi, annabi ya ce wannan yayi riba bai karama ba. Ko mu sani annabi da ya lisa riba ya ce tana da ƙofa har 70 da wani abu, sai ce mahi ƙarancinta, muninta a rayuwa da kuma zunubinta, ya ce ya kai misalin mutum ya kwanta da mahaifiya ta. Mahi ƙaranci cikin 70 nan fa. Ce duk wannan an ce babba kai. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi'u dhahaba, kada ku sai da zinariya bidhahab, da zinari, illa mathalan bi mithlin, sai misalin wannan misalin wannan. Wala tashiffu ba'daha ala ba'din, kada ku fifita sashen ta akan sashi. Wala tabi'ul waraqa bil waraqi, kada ku saida azurfa da azurfa, illa mathalan bi mithlin, sai misalin wannan misalin wannan. Wala tashiffu ba'daha ala ba'din, annabi ya ce kada ku fifita sashen ta akan sashi. Wala tabi'u minha ga'iban, wannan shine abin da bai shigo ba a wancan hadisi. Tunda annabi ya ce ku daidaita in za ku yi mu'amala da kuɗi tsakankaninku, kuma kuɗin nan jinsi ɗaya, lalle kada a fifita wani akan wani, don waɗannan suna sabi, waɗannan suna tsohi, haramun na a fifita. To kuma ko da an daidaita, sai ce wala tabi'u minha ga'iban, kada ku sai da wanda babu shi nan binajizin, da wanda shi na a hannu. Ko ne ambata a yanzu ga ya nufin ille in ce zan baka ₦1000 ka ba ₦1000 sababi, in ka ce zan ko da ka ce zan ka tai gida ka aiko mini, to wannan za ka tai gida ka san an yi riba. Domin wai dan amfanin da aka sa na sai da ni baka naira ta 1000 don za ka hora mini, aka dan jinkirta da yana ko da minti 10 na, to wannan ƙarya an kai shi ne an sa riba. Don haka mun zama riba shine wala tabi'u minha ga'iban binajizin. Wa fi hadisin, a wani hadisi na Ubada bin Samitin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce fa iza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, To idan wa'annan dangunan abubuwan da kuke mu'amala da suwa suka zan sun saba ma junansu, misali ya ce fabi'u kaifa shi'tum, to ku sai da abinku inda kuka ga dama, ku sai da abinku inda kuka ga dama. Misali a ce kana canji da saifa da kuma da naira, za ka sai saifa da naira, kaga wannan ikhtalafat ko ta saba ma juna, domin naira daban a saifa daban. To sai annabi ya ce to yanzu kam fabi'u kaifa shi'tum, ku sai da ita yadda kuka ga dama. Idan wanda zai sai naira ya sai naira ka 1000 jikka 5 na saifa, ba abin da sha ma kai ka sai sa wannan naira 1000 jikka 5. Ta haka kai idan ka sai saifa misali naira 2000 ta Najeriya, ba abin da ya shigo tsakaninka da wanda ya sai san maka, tun da ni sun saba ba daidai na ba. To inda matsala take, annabi bayan ya ce idan waɗannan dangi sun saba ku sai da su yadda kuka so, sai ce idza kana yadan bi yadin, amma shi ma in ya zan hannu da hannu, shi ma sai ya zan hannu da hannu. Da haka idan zan sai ne zan ba da naira ka bani saifa, yayin da ni baka naira kace sai an jima ka aiko mini saifa, ko ka ni baka saifa sai an jima ka aiko mini naira, to kuma riba ta shigo ciki. Wannan jinkirta da an kai dole sai ya zamo yadin bi yadin, wato inda an kai ana baka naira ka ba da saifa, ko ana baka saifa ka ba da naira, shine yadin bi yadin. Ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ku sani ku kiyaye waɗannan abubuwa, iza tabayatum bil ina, in ka dinga kasuwanci ba ku dan ba ku dubin riba tana shigowa ko da shigowa, kuka dinga noma ido ruhe ba tare kuna biyar shari'a ba, kuka bar jihadi ko kuka bar karantarwar addinin ku, ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora maƙiyanku akan ku, zai ɗora maƙiyanku akan ku, zai ɗora maku zillan ƙasƙanci da wulaƙanci. Irin waɗannan abubuwa ƙilan suka sha muna ƙasƙanci da wulaƙanci, ga sunan sun mamaye al'umma, ba wanda ya tsira, kowa yana cikin wulaƙanci, kowa Allah ya tsaya mai a ƙasƙanci ƙasƙance. Kaɗan daga ciki ga wasu waɗannan bayi da ga sunan wayanda ba su ma san sha'anin rayuwarsu a duniya ba, amma ka gani sun ga sa waɗanda suka san sha'anin rayuwarsu a duniya gaba. Da haka lalle ya wajibi mu namu waiwayi sana'o'inmu, musamman waɗanda suke canji da waɗanda suke mu'amala da abinci, mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ko da ya saba, za ka ba mutum dawa misali wannan janjari ya baka haƙi, to haramun na duk da sun saba, haramun na ka bashi, amma sai an jima ya baka. Dole ya zamo yadin biyadin, hannu da hannu. Wannan hadisi ya nuna mana kenan ya halitta a sai da kowane irin kuɗi, a sai da duk abin da ya saba ma jinsin shi sun saba yanda aka so. Misali sai fara naira kwar muka misali, amma in ya zamo hannu da hannu za a yi. Wa in lam yakun yadan bi yadin, idan bai zan hannu da hannu ba, fala yajizu, to wannan haramun na bai halitta ba, haramun na wannan bai halitta ba. Ya ku uwa, wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke mu'amala da su a yau wanda riba tana shigowa a ciki, wannan kaɗan na da haka ne nake cewa lalle duk wanda yake da a sha'anin kasuwanci ya sani, ya dinga tambayar malamai yanda ya kamata, ko duk abin da ya shigo maka sabo ka je ka tambaya, ba dan kun yi ka samu tsira idan kiyama ka ta tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon tsayawa a bisa ga daidai a dukkanin ma'amalolinmu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala shari'a, Allah ka azurta mu da tsoronka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wa hamana mimma yaghdibuhu innahu jawadul karim. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala abin da ya dame mu Allah kai mu maganin shi.
Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin a cikin lokaci, Allah kaɗa mana shi, sharri kuma Allah kai mu maganin shi. Wannan abu da ke faruwa a ƙasashen mu na rashin natsuwa da zama lahiya, Allah ka jaye mana wannan masifa. Masu wannan ta'addanci muna roƙonka Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su idan su rarraban shari'a. In ba su rarraban shari'a, Allah kai muna maganin su yadda ka so. Allah kai muna maganin su yadda ka so. Ya Allah, wannan siyasar take tunkaro wannan ƙasa tamu, Allah ka sa a yi ta lahiya ƙari lahiya. Allah ka sa a yi ta lahiya ƙari lahiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, wannan kakara ta gabata, Allah subhanahu ta'ala ka sanya ma abin da muka samu albarka. Allah ka sa ma abin da muka samu albarka. Allah ka gwada mana mun canye shi muna cikin ƙoshin lahiya. Yan uwa, inna Allah, inna salata kanat ala mu'min kitaban maquta. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.
أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا. A gyara sahu a daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.